Da kike buƙata yana ciki. Kamata ya ce kin amince. Ni ne ya fi cancanta ki amince ma buƙatar zuciyata.
Akan me zaka faɗi haka? Akan me zaka ce haka? Dama can akwai maganar soyayya ne a tsakaninmu.
Amma aiki ba yarinya ba ce. Kamata yi a ce duk abubuwan da nake nuna miki kin gane cewa ina son ki. So kike sai na furta cewa ina son ki da baki kafin ki gane ina son ki?
To na ji, ni ma ina son ka. Amma kai ka san lokaci ya riga ya ƙure.
Ki zamto tare da ni, kaucewa matsalar ƙauna.
Haba Fatima, ya za ki faɗa min lokaci ya ƙure? Lokaci bai ƙure ba. Kar ki faɗa min cewa lokaci ya ƙure. Muddin za ki bani haɗin kai, na san dukkan hanyoyin da zan bi domin ganin cewa na mallake ki. Kawai abin da nake so ki bani haɗin kai.
To na ji, amma don Allah ka maida ni gida, saboda kada iyayena su ƙara cewa na ƙara zuwa in yi wani abu.
Ina so in tabbatar miki da cewa wannan gidan kin zo shi kenan. Ba za ki koma ba, balantana har su same ki sake miki wani mummunan hukuncin. Ba wanda ya san gidan nan balantana ya kawo miki ɗauki.
Kana nufin in yi biyayya a gare ka in saba wa iyayena kenan? To mu addinin mu bai ce mu yi haka ba, kuma bai halatta mana yin hakan ba.
Fatima, abin da kike nema ba za ki samu ba, wanda ma ki haƙura. Don ne miki alƙawarin zan musulunta domin ki.
A'a, don Allah za ka musulunta ba don ni ba.
Tabbas na musulunta domin Allah.
To amma Alex, kana nufin don ka musulunta sai in saba wa iyayena?
Haba, haba Fatima, wai ke wace irin mara imani ne? Ba ki da imani, ba ki da tausayi. Ba za ki tausaya min ba? Dukkan abubuwan da nake nuna miki a ce ba za ki haƙura ba. Ba za ki amince ma soyayya na ba. Ya kike so na yi? Bari na faɗa miki. Na san darajar rantsuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan gidan kin zo shi kenan, ba wanda ya san shi balantana har ya zo ya kawo miki ɗauki. Ko ki amince ko kar ki amince, ya rage naki.
Ya kamata mu sake miƙewa da addu'a domin Ubangiji Allah ya bayyana mana da wannan yarinya. Gaskiya mun taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba.
Ni na san Fatima ba za ta aikata abin da ake zargi ba. Ni na riƙe Fatima tun tana karama kuma na shaide ta. In ma guduwa ta yi, ba za ta gudu don ta lalace ba. Sai dai ta gudu kawai don kar ta auri wannan yaron. Domin na ji Hajiya Hasiya tana hure mata kunne kar ta amince.
Tabdijan, to da wanne zan ji? Da batan yarinyar na koko da irin makircin sharri irin naki? To bari in gaya muku. Wannan auren makircin da kuke neman shirya ma wannan yarinyar, idan Allah ya so ya da Allah ba zai taɓa baku nasara ba akai. Dan ku jin gaya muku.
Hajiya Asiya, yanzu rashin mutuncin naki har ya kai ga aikata haka a gabana kike faɗin waɗannan kalaman? Ko kunyin ido na baki ji? So amma ba laifinki ba ne. Kai Alhaji Yusuf, laifinka ne. So amma ina son ku sani, wannan auren ko bayan ba raina, to a tabbatar da cewa an yi shi. In ba a yi auren nan ba, wallahi ban yafe muku ba.
Amma lalle Asiya, yau na tabbatar da baki da mutunci.
Ai marasa mutunci muna da yawa.
A ina?
Kafi ni sani.
Asiya, ni kike zagi ko? Ya kana jinta ko?
Kai haƙuri.
Kana jinta ko yaya?
Shikenan. Ki je na sake ki. Alhaji Yusuf.
Ta fi nono fari.
Amma dai kayi kuruciya. To ko kana kai aikata haka? Kayi garaje. Bai kyautu ka aikata haka ba.
Ake so da Ni dai duk kun ruɗa ne.
Ban ji daɗi.
Kun ga taura guda biyu a baki ɗaya bai taunuwa.
Na zo ne in ba ku haƙuri a bisa kan abin da ya faru. Na san ban kyauta ba, kuma ban yi daidai ba. Shi ne ke neman gafara don Allah a yi haƙuri. Ba zan ƙara ba.
Naji. Kuma babu damuwa. Kuma zan yi duk yadda zan yi. Za ki koma ɗakin mijinki. Na kin gane ba ki kyauta ma kanki ba. Domin na isa da mijinki kuma ina da iko da su dukansu. Babu ɗayansu da zan ce ga abin da nake so yi wa musu don suna matuƙar biyayya. So amma ba ki sani ba za ki iya wanke kanki a gare mu ba. Ba fita daga wasu tunani da zargin da muke a kanki dukkan daga ni har 'yan uwana sai kin fito mana da Fati.
Wallahi, wallahi tallahi Allah kenan Alhaji. Ba ni da masaniya akan halin da take ciki. Kuma ba ni da hannu a cikin wannan halin.
Na ji kuma na gamsu. Mu ma ta ɓangaren mu muna nan mun sa malamai suna nan suna ta addu'a da fatan Allah ya bayyana mana da ita.
Yanzu gashi kwana 3 kenan. Tun lokacin da aka kira wayar ta a kashe.
Naji, naji, daina kuka. Tashi ki je gida. Je ki gida. Haka sai ka ƙara da haƙuri. Gaskiya ne, ka san dukkan lamarin ba abin da
Ba komai. Amma ina tabbatar maka yaya, Asiya sai ta gane kuranta.
A'a, Alhaji Isu, kada kai haka. Kada ka manta kai namiji ne. Kuma hankalin mace biyu aka baka. Don haka ka bi a hankali.
Gaskiya ne yaya. Mu je, shiga mota mu je.
Na ji abubuwan da ke faruwa.
Alex, ai ba sunan shi Alex ba. Sunan shi Imran ne. Ba ku da labarin ya musulunta ne?
Imran. Alex nake magana, mu dai shi muke zargin cewa shi ya ɗauki Fatima, shi ya ɗauki yarinya.
Ba Alex ya musulunta. Ba ku da labarin ya musulunta ne? Wannan sunan ma an kusa manta da shi. Da yakan zo gidan nan saboda Aisha mu gaisa da shi, amma yanzu kwana biyu ma rabon shi da mu gan shi a gidan nan. Da za ki iya jira? Da kin ga Aisha.
Ta, ba komai. Kin san abin lalube ne, dole mu faɗa can a faɗa can a faɗa can, dole ne mu je mu neme ta.
Ni dai da za ki iya bin haƙuri, yanzu za ki ga Aisha ta shigo.
Aisha.
Ana magana tana Allah.
To shi kenan. Da me haka Aisha?
Ya dasa ina mutumiyar?
Ina wace mutuniyar Fatima? Aisha, Fatima muke nema. Kwana da kwanaki tun ranar da ta fito rabon kati ba a ƙara ganin ta ba. Kuma na tabbata tana wurin shi.
Abin da nake so kawai ki raka ni wurin shi a je a taho da Fatima.
Haka ne, Anti Hafsa, ko zan iya yarda da haka. Kin san menene, Anti Hafsa?
A'a.
Tun ranar da na ganta a cikin motar shi har yau ban ƙara ganin shi ba. Kuma na tabbatar tana gidan shi. Kuma wallahi ba auren ta zai ba, lalata ta zai, dan na tabbatar haka Allah iyayen shi ba za su yarda ya aure ta ba.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan Allah Aisha, ki raka ni gidansu. Dan Allah Aisha, ki raka ni.
Wallahi, wallahi iyayen Anas ba su san inda yake ba, balantana ni. Kin ga yadda zan gan shi.
Ke sa abin da zai faru? Za mu ci gaba da neman samun nan baki.
Ina abu ɗaya bai yi daɗi ba. Kai, wallahi bai kyauta ba.
Shikenan, ni ma da yanda ake ciki zan kira ki, ke ma sai mu waya ɗinki.
To Anti Hafsa, bari raka ki.
Fatima, kina buƙatar wani abu ne?
A'a.
Fatima, in da ba kya sona da ni ba musulmi ba ne. Kamata ya a ce yanzu kin ƙaunace ni tunda na zama musulmi. Na rantse miki da Allah ba tuban mazuru ne ba. Ne miki alƙawarin zan dawwama a cikin musulunci.
Ai musulunci bai ce ka ɗauki matar da ba matarka ba, ka keɓe saboda ita ba muharraminka ba ce.
Na sani. Na sani Fatima. An yi ban keɓe da ke da na cutar da ke ba. Shi yasa na ce ya kamata ki bari a ɗaura mana aure.
Ba zai yiwu ba Alex. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zan so ki daina kirana da wannan suna. Kamata ya yi ki dinga kirana da Imran. Idan kika ga kin bar gidan nan, to sai dai in ba ni da rai. Dan barin ki gidan nan tamkar an taɓa raina ne. Ko kina so ki rasa ni ne? To me yasa kike tada hankalinki? Kamata ya ki kwantar da hankalinki. Eh?
Shikenan. Na amince zan aure ka, amma ina son ka bani na tafi gida.
Iyayenki ba za su taɓa bari na aure ki ba. Muddin kika rabu da ni.
Iyayena za su yadda, za su amince. Ni na san duk ta hanyar da zan bi na ga sun amince. Amma ni dai burina ka banni na tafi. Kaga zaman nan da muke yi bai dace ba. Bai dace ba.
Na sani bai saba ma shari'a ba. Na rantse miki da girman Allah, ban kawo ki nan domin na cutar da ke ba. Ko da shekara nawa za mu yi da ke a nan ba zan taɓa kusantan ki ba. Har sai kin zama mallaki na. Kin ga, ina so ki kwantar da hankalinki. Yanzu kin ga dare yayi. Ki shiga bayi ki je ki wanka. Idan har kika fito sai ki je kicin ki dafa dukkan abin da kike so. Amma bari ki je, idan har baki ci abinci ba, ba zan bar ki ki je ko ina ba. Kin ci abin nan ce?
Zan ci.
Matsalar ƙauna ni ban ganta ba.
Ki ci.
Tunda na yi gamo da ke raina bai ɓaci ba. Ke ce kike sani nishaɗi, ba zan ya da ke ba.
Wato Alhaji, kamar yadda muka yi magana da kai.
Na'am.
Na je na istikhara.
Alhamdulillah.
Ta kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mu cewa yarinyar nan tana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Alhamdulillah.
Kuma nan ba da daɗewa ba, insha Allah za ta dawo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kyau. Da kyau. Kuma ni yaya, tunda yake haka ne, kawai ina ga abin da ya fi dacewa a ɗaura auren nan zuwa jibi. Kawai tana dawowa sai ɗakin mijinta.
Haba Alhaji Iso. Ai komin hanzari da garajen da ake, a jira ga dawowar yarinyar nan. A ɗaura gaibu.
A'a, ba an ce za ta dawo ba, ai ba gaibu ba ne yaya.
To yanzu dai malam, istiharin da kai kaman wani lokaci ne zuwa wani lokaci ne ake ganin yarinyar za ta dawo?
Kamar nan da jibi.
To, an gamu yaya.
Kuma kamar yadda shi Alhaji ya faɗa, za a iya ɗaurawa.
To, a ɗaura yaya.
Za a iya ɗaura inna lillahi.
Yanzu ya zama haka dai daidai wanda aka ɗauka. Mu dai yanzu fatan mu Allah zaɓa mana fi alheri. Kawai shine.
To da malam ya ce in aka yi ma ba la ba'asa, ba a yi laifi ba.
Da Allah dakata Alhaji Iso. Mai dai amfani da addu'an da Alhaji Ahmed ya yi da abin da malam ya faɗa. Allah ya mana zaɓi mafi alheri.
Mun gode malam. Allah ya saka da Allah ya ba da lada.
Mun gode malam.
Allah ya ba da lada.
Na baku lafiya.
Allah ya ba da lada.
Na baku lafiya. Na baku lafiya. Na baku lafiya.
Kin ji abin da malam ya faɗa?
Ya za in ji abin da ya faɗa? Ni kuna waje, ni ina nan daga ciki.
A taƙaice dai malam ya ce duk inda Fatima ta tafi, to a sa rai da ita za ta dawo nan da 'yan kwanaki kalila.
Ni wannan abu yana ban mamaki. A ce duk yadda Fatima ta kai ga san gidan nan, har za ta iya zuwa wani guri ta zauna, kuma tana cikin ƙoshin lafiya, har sai nan da kwana 3 za ta dawo.
To, ni dai ko ma menene, ni karambanin da ne ca ne, in dai haka ne a ɗaura auren nan nan da jibi, tana dawowa sai ɗakin mijinta.
To Allah ya sa haka shine mafi alheri.
Ina sabis ɗin?
Matsalar ƙauna. Wayo. La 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 la.
Ni ban ganta ba, ni ban ganta ba.
Matsalar ƙauna, ni ban gan shi ba.
Jin kalmar ƙaura wanda ake ce mai ƙaura Marwatu ɗan Marwana. To wannan ni dai a rayuwata shi na fara ji da suna ƙaura.
To malam, mun gode. Haruna Shehu Yal Usman, ɗalibi mai sanin makaman aiki, filin Jakar Magori.
A yau ne ake sanarwar ɗaurin auren Adnan da shi da Fatima, wanda insha Allah za a ɗaura shi a wannan ƙarshen wannan makon. Don haka iyalai da 'yan uwan Alhaji Yusuf suna gayyatar duka wanda ya samu wannan goron gayyata cewa za a ɗaura wannan aure a ƙofar gidansa da ke Mai Malaru Road, Bamfai.
Ni dai sunana Usman Buba Ungo Sunusi Kaduna. Wannan magana da ake ƙoƙarin neman in yi.
Fatima, ina so mu kaddara cewa duk abin da ya fara a rayuwarmu haka Allah ya tsara. Ina so yanzu ki tattara na maida ki gidan iyayenki domin ki musu biyayya, har da gidan mijinki, domin hakan shine zai sa ki samu rahama a wajen Ubangiji.
Kai ne kake sani nishaɗi.
Imran, me kake nufi?
Ba zan da kai ba.
Kawai ki haƙuri, ki abin da na ce miki. Ki koma gida ki biyayya ga iyayenki domin ki abin ikonsu ne.
Imran, a iya zamana da na da kai, na lura kuma na fuskanci kai namiji ne wanda zan iya zama da kai har iya ƙarshen rayuwata. Imran, idan ka min haka, sai na ka riga ka yanke burin da nake tunanin zai cika.
Ki haƙuri. Kawai na ga ya fi ki koma gidanku ne, domin hakan shine zai sa iyayenki su samu natsuwa.
Dakata Imran, dama ba so na kake ba, yaudara ta dama kake yi. Dama ka kawo ni nan ne don ka cimma wani manufa taka. Da baka samu ba shine zaka kore ni?
Ke, dakata, ki daina faɗa min irin waɗannan kalaman. Wuce in kai ki gidanku.
Kai ne kake sani nishaɗi. Ba zan da kai ba. Ai dama fahimtar juna shi ke da wuya. Shi ke da wuya. In kun gane halin juna.
Me yake faruwa?
Me ka ku gidana? Ka ba ka ba gida kuma halaka ka.
Please, Dad.
Don't daddy me boy. Will you get out from here?
Please, Dad, I want you to forgive me.
Forgive what? Hell with your forgiveness. Get out! Okay, stop. Come here. Stop. Come here. Okay. Stop. Come here. Za ka fita ka bar gida. Get out.
Sai dai ka harbe mutane. Sai dai ka haɗa da ni ka harbe.
Mary, kauce daga nan.
Ka harbe ni. Ka harbe ni.
Get out.
Matsalar ƙauna.
Anas, me yasa kai mun haka? Ka san ina ƙaunar ka. Me yasa ka bar addini na? In kana so in yafe maka, kuma ka dawo gida ka zauna, to ka bar wannan addinin. Kuma zan iya ƙoƙari sai ka aure yari.
Tunda na yi gamo da ke raina bai ɓaci ba. Ke ce kike sani nishaɗi.
Momi, ni ba dan ita na musulunta ba. Kawai Allah ne ya ganar da ni gaskiya. Ya ganar da ni addinin musulunci shine addinin gaskiya. Ku taimake ni na mallaki yarinyar nan.
To kai baka da hankali ne? Tun da wuri ka dawo wajen mu. Ka dawo wajen mu tun da wuri.
Momi, no. Ba za ku samu abin da kuke so ba.
Tunda na yi gamo da ke raina bai ɓaci ba. Ke ce kike sani nishaɗi, ba zan yada ke.
Tsaya, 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 tsaya. Kin ga ai ba za mu shiga da ke a haka ba, ko ba gaskiya ba? Yanzu muka shiga da ke haka sai su tunanin ne miki wani abu. Ki haƙuri, ki shiru, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Zo mu je. Yau ki ɗan gyaggyara. Gyara. Yawwa.
Matsalar ƙauna.
Ɗan yi dariya, ɗan yi dariya. Ke fa. Ɗan yi dariya mu gani. Ɗan yi dariya mu gani.
Wa alaikum salam. Hajiya, ina kika samu ta?
Ni ma dai ɗazun nan ta zo gidana. Na tambaye ta, na tambaye ta, na bi cikin ta. In ji daga inda take, ta ƙi ta gaya min. Kuma na san halin da gidan nan yake ciki, shi yasa na ɗauko ta na kawo ta.
Fatima, gidan uban wa kika shiga cikin 'yan kwanakin nan? Na ce ina kika ba kya ji na? Ba da ke nake magana ba? Na ce gidan uban wa kika shiga tsawon waɗannan kwanaki? Wannan kukan gaba ɗaya na munafici ne, ba za ki faɗa ba?
Na ce a bata. Kai, Alhaji su.
Shikenan.
Fatima, kalle ni. Gaya min ina kika je. Na ce ina kika je? Kin ga duk halin da kika samu a ciki. Kowa hankali.
Ai idan jikinta ya gaya mata, yaya, idan jikinta ya gaya mata, billahi lazi in fushi za ta gaya mana.
To da abin da ka yi wuce wanda za mu yi? Kai kana abin da za ka yi wanda ya wuce wanda za mu yi? Ba je ka ba.
Wallahi ba za ta ta koma ba ɗaki.
A gaba na kuma ka zo.
Da ki zuba mana da mutunci gara billahi lazi.
To mun ba mu iya yin gobe kenan ko sai kai. Mu ba mu san ko ne sai kai.
Subhanallah, subhanallah. A tarihin gidan nan ba a taɓa samun irin wannan matsala. Wannan auren da ya faɗa mu irin na ki ba Fatima.
Ba komai.
Mu duk ke ka ja wannan abu.
Ba komai Ali Tijjani, ya haƙuri.
Haba.
Fatima. Duba ni. Don Allah ina kika shiga? Ki gaya min inda kika bi. Kin ga halin da kika saka dukkan a ciki, ba wani hankali shi ke kwance. Duk gidan nan. Ina kika je? Hajiya Hassan. Ki ɗauke ta ki je da ita ɗakin ki. Kin san ciwon ƴa mace da ƴa mace. Duk abin da ta gaya miki ta san.
Matsalar ƙauna.
Gaida gida.
Ni ban ganta ba. Matsalar ƙauna.
Fati, kin san ke ma baki kyauta ba. Kika bar gida tsawon kwanukan nan, kin san mahaifinki bai ji daɗi ba. Amma na san za ki gaya mu, ki kwanta ki huta. Kin ji?
Kai ne kake sani nishaɗi. Ba zan da kai ba.
Abin da muka yi wa Fati shine daidai, domin ta wahalar da mu yarinyar. Kuma hakan ba zai hana Adanan ya tafi da ita jibi ba.
Haba. Haba Alhaji Tijjani. Dukkanin kun ga halin da yanayin cikin take ciki ko? Ai akwai buƙatan a bari ta samu sauƙi tukuna kafin duk wannan abin da kake faɗa a aiwatar.
Ha Alhaji, ba zai yiwu ba. Ba za mu yi magana biyu ba. Gobe za mu ɗaura musu aure, kuma jibi ya tafi da matarsa. In kuma ba haka ba, to sai dai a fasa auren gaba ɗaya. Haba, a ta magana ɗaya. Haba.
Domin san ki ya shiga raina, ya sarƙaƙe. Na zama kamar wani dolo da kin mallake. Komai nawa baya moruwa idan ba ke. Yaya ake so na yi, ni ne duk.
A gaskiya Fati kin ɓata wayanki. Kina nufin ban san cewa kina tare da Alex ba? Kin zaɓi zama da arne akan zama da iyayenki? To yanzu Alex ya gama da ke. Shawarar da ni zan iya baki ita ce, kar ki kuskura, kar ki sake wani ya san tsakaninki da Alex.
Hafsa, Alex bai aikata abin da ake zarginsa da ya aikata ba. Imran ya tsare mutuncin kansa. Imran ya tsare mutunci na. Imran ya musulunta duk saboda ni. Don haka dole in aure shi. Dalilin Imran kuka gani, don shi ya tursasa min na zo gare ku. Bar ma ki ga wasu Wasiƙar da ya rubuta mu.
A yau na zaɓi mutuwa fiye da rayuwa. Rayuwar nan ba ta da amfani a gare ni muddin ba na tare da ke. Ina so ki kasance mai yi min addu'a. Na so a ce kafin na bar duniya na mallake ki. Amma duk da haka ban yi asara ba. Saboda zama da ke shi yasa na samu hasken musulunci. Duk danginmu babu musulmi, amma ni kaɗai na fita zakka a cikinsu. Daga ƙarshe ina so ki yi wa iyayenki biyayya. Hakan shine zai tabbatar da soyayyen da kike yi a gare ni. Ki kuma riƙe aure a matsayin bautar Allah kamar yadda kika sha gaya min. Na gode. Allah ya ƙaddara saduwanmu.
Ibrahim, kana tare da addu'ar iyayenka, kuma ni ma ina tare da kai. Muddin ina raye ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Fatima, kin ga shawarar da shi ma ya baki. Na tabbata cewa Adnan yana ƙaunar ki kuma baki da kai ciwo.
Sun taɓa iya auren Adnan ba. Saboda Adnan yana aikata abin da Allah baya so. Adnan yana shan giya.
Fatima, bari in gaya miki wani abu. Gara ki kawo wasu hujjojin ba ma wannan ba. Saboda in mahaifinki ji wannan magana ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Kin faɗi gaskiya, Hafsa. Sha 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 mara bari in gaya miki, billahi lazi ba giya ba, idan garwashin wuta yake hadidiya sai kin aure shi.
Abba, ba zan iya aure Adnan ba. Adnan yana shan giya. Ba je a duba ɗakin shi za a ga kwalaban giya, in ba a gani ba a kashe ni.
To baki isa ba, ba za a duban ba. Ke in ban da shashasha ce ke? Shin ca nake ba sai yayi aure sannan hankalin zai zo masa ba? Abin da ake nuna maki, idan aka yi auren nan ya natsu, kowa me wallahi barinsa zai yi. Ana nuna miki annabi kina rinsa idanu. Ke ba kya so a ce kina daga cikin ladan waɗanda suka sa ya bar munanan halayen da yake yi? To billahi lazi kike yi ne.
Eh, me kace? Okay, ku isa wurin, ina zuwa. To ku isa wurin, ga nan yanzu nan ina sa kayan takalmi ne ke sa ina gama. Ga nan zuwa, ku isa wurin, ina zuwa yanzu nan. Yanzu nan ga nan. Eh, to shi ki sana zo. Mana ya latu ko?
Adnan, wace ce ni a wurinka?
Mahaifiyata ce ki.
Kana da wacce tafi ne?
Duk duniyan nan ban da wanda ta kai ki.
Kana son na sa maka albarka?
Ina so sosai, Umma.
Kana son ganin farin ciki na?
Na fi kowa son ganin farin cikin ki duk duniyan nan.
To ina son ka bijire ma wannan auren.
Abokiyar rayuwata.
To saboda me?
Adnan, ina son ka ceto yaron yaruwarka, ka hakura da wannan auren.
Ke nake marari, ki zamto tare da ni.
Umma, a gaskiya ni ba zan iya ba.
Na rantse maka da Allah, Fatima ba ta son ka.
A gaskiya Umma, ni ba zan iya ba. To wai kuma Umma, in ceto rayuwarta kaman kaka?
Kai, ba na son bincike. Kawai ka bani haɗin kai.
Nazari na akan ki ne.
Umma, ki haƙuri. Ko da nuna wa Fatima bata isa ba sai na aure ta.
Ba za ka yadda da abin da nake faɗa maka ba kenan. Ni ban isa ba kenan, ka nuna min baka haifu ba.
Hello? Ga nan zuwa. Umma, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba za ka ji magana na ba kenan?
Ki haƙuri.
Na san yarinya ce mai hankali, yarinya ce mai haƙuri, mai tarbiyya kuma mai biyayya. Ina sanar da cewar auren nan dai ba san shi kike yi ba. Kuma na tabbatar da kina da dukkanin wata hanya da za ki iya bi don ganin kin lalata auren nan. To amma ki sani, muddin kika saki kika lalata auren nan, to ba zan taɓa yafe miki ba. Kar ki saki kuma ki ce za ki waiwayi nan ki dawo gida. Kina ji na da kyau? Wallahi Fatima, ba na so a ce a sanadiyyar ki ne zumuncinmu ya sukurkuce a wannan gida. To ki sani, muddin kika saki kika zama tasalilin lalacewar wannan zumunci, billahi lazi har gara ma ki shiga duniya ya fi miki daɗi. Kar ki ma sake ki tunanin dawowa wannan gida. Kin ji na gaya miki. Sabili da haka nake roƙonki da ki haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku zama abokanan arzikin juna. Allah ya yi ma wannan aure albarka. Ke ma Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Me yasa ba ta so na? Me na mata? Me yasa ba ta so na ne? Zan sa wannan yar, me yasa ba ta so na ne? Me na mata? Wato wannan wani irin tsana ne? Wani irin tsana ne wannan?
Yanzu ka fara ganin kiyayya. So da yawa ma'aurata suna aure saboda su samu kwanciyar hankali. Kai kuwa in kai wasa, kai da kwanciyar hankali har abada.
Haba Umma, ke da bakin ke faɗin haka? So kike bakin ke bi ni?
Ai tun da ka zalunci yarinyar nan, ka san Allah ba zai barka ba.
Umma, ko na ce ba zan aure ta ba, babu yadda za a yi Abba ta je ta auri wani bare na waje wanda ba jinin mu ba.
To menene in an aura mata wani?
Sai dai ina ji ina gani an aura mata wani wanda ba jinin mu ba.
Ai haɗa ta da wani shi ya fi alkhairi, domin na san duk wanda za a haɗa ta da shi ba zai zama mashayi ba. Ni ma ina bakin ciki haɗa lafiyayyen yarinya da wanda yake mashayi.
Na fito yawo a gari, ke kaɗai nake gani.
Aure dai an riga an ɗaura shi, babu yadda zan yi. Sai dai ina sanar maka, muddin ka zalunci Fati, ban yafe maka ba. Tunda za ku tafi inda bata san kowa ba.
Umma, na miki alƙawari. Zan riƙe ta amana insha Allah. Allah ya yarda.
Abu na ƙarshe, ka mai da hankali kan abin da ya kai ka. Kar ka biye ma abokanai.
Insha Allah.
Matsalar ƙauna.
Watan Nazi ko?
Eh.
Ka san me?
Me ya faru?
Yau daren da za mu fita kamar ɗaya na kai ki ya kamata a ce mu.
Kai, mu bashi 1:30. Akwai abin da nake so zuwa 1:30.
Ai kamar nan club ya fara existing.
Check me.
Ina baka labari.
Ya a cikin mutum.
Abun fa yau ya kamata a ce an duba.
Yau tunanin club ɗin nan ma shine.
Wai yau wani wanka za ka yi? Kwalabo ko azanto?
Kai, azanto.
Azanto. Azanto. Aba.
Sai a hankali.
Su waye ne?
Mijinki bai faɗa miki ko su waye ba ne?
Da kuka zo cikin gidana.
Wannan shine Nazi, ni kuma ni ne Nas.
Nazi.
Okay. Ya gaya mu.
Okay.
Ina zuwa.
Wani ba.
Abin da na mata wai ya faɗa mu.
Ko me ku zo yi gidana?
Matsalar ƙauna.
Lafiya za ka min irin wannan tashin?
Wa ya baki izinin koran mun baki daga cikin gidana?
Baƙi? Ai ni ban ga baƙi ba, 'yan iska na gani.
'Yan iska?
'Yan iska ne.
To wa'annan 'yan iskan da kike cewa to su ne abokaina. Kin ji ko? Su ne abokaina. Akan me za ki kore su?
Kai ka ba su izini ka ce duk inda suka zo a cikin gidan nan su shigo?
Ni na ba su izini.
Saboda ba ka kishi na?
Ba na kishin ki. To ya za na kishin ki? Ai mutum yana yin kishin mace da take son shi ne, sannan da wanda yake so. Ke already na san ba kya so na. Kurin aura miki ni aka yi saboda ya zama miki dole ki aure ni bayan da zaki. Ko ba ki gane ba, saboda haka ba wani kishi tsakana da ke, ba kuma wani abun da zaki gaya min.
Duk wanda na ga ya shigo cikin gidan nan sai na kore shi.
Ah, okay. Wato ke kina nufin ke zaki kafa min sharaɗi a nan cikin gidan ne? Lalle wannan yarinya kin samu wuri. To bari in faɗa miki, ki sani cewa nan garin da muke zaune da ke babu inna a nan, babu baba. Duk abin da kika mun zan iya ɗaukan mataki a kanki. Gabaki ɗaya na gaya miki, mama da baba. Ai mutum yana kishin wanda take son shi ne da wacce yake so. Ke fa na riga na sani ba sona kike ba. Baki taɓa sona a cikin zuciyarki ba, kurin dole ne aka mai kika aure ni aka kawo ki cikin nan gidan ba dan kina so ba. Saboda haka baki isa kyana duk abin da nake so ba. To bari in kafa miki ma kashe ki. Daga yau sai yau duk wanda ya ƙara zuwa nema na cikin nan gidan kika mai wani abu, na rantsi da Kur'ani sai na yi maganin ki. Kuma duk wanda ya zo nema na ya zama dole ki bashi wuri ya zauna a cikin gidan nan, ki bashi ruwa ya sha ya zauna ya jira ni, in ba haka ba wallahi sai na yi maganin ki. Nonsense.
Kai ka ɗauki wannan abin ka sa a ranka. Ni tuntuni na watsar da shi. Na shigo bautan Ubangiji ne. Wayyo ni. Wayyo rayuwata.
Abokina, ba ka labari, wallahi wannan sigari ta da daɗi kamar ban taɓa shan wata mai daɗi. Ramsey dan iska ne baka wata kashi.
Salamu alaikum.
Ban taɓa shan.
Fati? Fati? Zo. Dakata, dakata, dakata.
Ban
Dakata. Su waye wa'annan? Na ce su waye wa'annan?
Abokanan Adnan.
Shi yana ina ne? Yana ciki yana bacci, amma ya bar wa'annan suke zaune a nan wurin. Kina ganin abin da suke yi kuwa?
Ya?
Gwaggonsa ce ba.
Oh, I'm very sorry. Sorry. I'm very sorry.
Yanzu ne abin da nake so da ku, ku tashi ku fita saboda ina so mu yi magana da ita. Ku tashi ku fita na ce.
Sanda aiki. Wurin ki na zo da Allah. Zuwa ne na miki wani tambaya. Da Allah, menene dalilin abin da ya sa jiya da su Alhaji suka zo ya tambaye ki baki faɗa masa gaskiyan abin da yake faruwa a cikin nan gidan ba kika ɓoye? Da Allah ko zan iya sanin dalilin?
Na yi ne kawai don in rufa wa ɗan da muke mafarkin haifa. Na yi ne don in rufa masa asiri a cikin dangi. Na yi ne don kar in ja masa gori a cikin al'umma. Adnan. Dan Allah, dan Annabi Adnan, ka tuna fa za mu mutu. Da abin da muka shuka shi za mu girbe.
Komai nawa baya
Ka sani, aure raya sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi wasa da shi, Allah zai yi masa azaba. Duk wanda ya raya shi kuma, Allah zai sa shi a aljanna.
Matsalar ƙauna ban ganta ba.
Wallahi Adnan, idan da ba na son ka, yanzu na koya wa zuciyata yadda za ta yi ta so ka. Ka zama ubanta, idan muka haifi ɗanmu zai yi alfahari da shi. Ba zan so a ce da ni da ɗan da za mu haifa mu muna cikin rahama, kai kuma kana cikin azaba ba.
Matsalar ƙauna.
Tashi, tashi Fatima.
Ni ban ganta ba.
Tashi. Ki haƙuri da Allah ki daina kuka, kin ji? Fatima, na yi miki alƙawari. Insha Allah za ki same ni mai canji a rayuwa ta gabaki ɗaya. Kuma in Allah ya soya da zan rabu da dukkanin abokanai.
Ba zan da kai ba, ai dama fahimtar
Share hawaye.
Kada
juna shi ke da wuya.
Matsalar ƙauna.
Wai me baka sha'awa ne har ka shiga addinin musulunci? Me ya burge ka a ciki?
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da har ka min irin wannan tambayan. Wato dad, addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da yake son zaman lafiya, kuma addini ne da ya ba kowa haƙƙinsa. Addini ne da bai bambance tsakanin mai kuɗi ba da talaka da kuma mai mulki.
To kaga mu namu addinin ya hana ƙarya, shan giya da zinace-zinace. To addinin musulunci fa shi me ya hana?
Gaskiya ne, addinin musulunci shi ma ya hana dukkan waɗannan abubuwan da ka faɗa, kuma ya hana ƙarya, ya hana girman kai, ya hana cin amana da sauran dukkan wasu abubuwa na nau'in zalunci.
Akwai abubuwa da yawa masu ban sha'awa a cikin musulunci. Muddin wani ya faɗa ma wani abu akasin abin da na faɗa ma, to bai fahimci addini sosai ba.
Bari mamanka ta dawo, za mu sake irin wannan zaman da ni da kai da ita. Kuma na fara sha'awar wannan addinin naka.
Alhamdulillah. Allah na gode ma.
Nawa ake biya in za a shiga addinin ku?
Baba, ai ba a biyan kuɗi. Kawai abin da ake buƙata shine ka yarda da Allah ɗaya ne, ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne, ka tsaye da sallah guda biyar, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan.
Thank you very much. I love this. I love this. I love it. Thank you very much.
Da kuma gaskiya. Duk wanda ya samu hakan rai, sam ba zai ɓaci ba.
Matsalar ƙauna.
Eh.
Wayo. La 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 la.
Ni ban ganta ba, ni ban ganta ba.
Eh, matsalar ƙauna ni ban gan shi ba. Tunda na yi gamo da ke raina bai ɓaci ba. Ke ce kike sa ni nishaɗi ba zan ya da ke ba.
Matsalar ƙauna ni ban ganta ba. Tunda na yi gamo da kai raina bai ɓaci ba. Kai ne kake sa ni nishaɗi ba zan ya da kai ba.
Eh, komai za ki ji daga bakina kama riƙe. Domin san ki ya shiga raina ya sarkake. Na zama kamar wani dolo da kin mallake. Jikina wa baya moruwa idan babu ke.
Matsalar ƙauna ni ban ganta ba. Tunda na yi gamo da kai raina bai ɓaci ba.
Ke ce kike sa ni nishaɗi ba zan ya da ke ba.
Ai dama fahimtar juna shi ke da wuya. In kun gane halin juna to sai dariya. Sannan da adalci kan so da kuma gaskiya. Duk wanda ya samu hakan rai sam ba zai ɓaci ba.
Matsalar ƙauna ni ban gan shi ba. Tunda na yi gamo da ke raina bai ɓaci ba.
Kai ne kake sa ni nishaɗi ba zan ya da kai ba.
Da hanzari na zo gabanki ina durƙusa. Ba zan tashi ba alkawari sakin murmusa. Ki bani zobe na hannunki hannuna in sa. Komai kike so ki faɗa mini in samu